Wanda Allah ya bashi haihuwa bayan kwana 7 sai ya bayyana da sunan ɗansa a masallaci, sai ya yanka ya raba nama kamar yadda shari'a ta ce, amma bai gayyaci kowa ba. Shin wanda ya haka yayi daidai ko bai yi ba? Saboda sun ce mini bai yi sunna ba, bai yi suna ba. Don Allah malam na neman ƙarin bayani.
Su ba mamaki ko yana tambaya ne akan faɗan suna a masallaci, wannan babu laifi. Don an faɗi suna a masallaci, suna ba shi da mahalli. A duba fatawar lajnatu da'ima a mujallar na 11 shafin 453. Babu laifi don an bayyana suna a cikin masallaci.
Tambaya na gaba ki ta, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ya yi sallah watan tare da jama'a a cikin masallacin su a wajen ma'aikata, sai babban su ya zo a wurin aiki ya shigo, babban su na wurin aiki sai ya shigo ya same su, sai da an yi sallah, sai mutum ya ce a'a, nafila suka yi, sai aka tashi aka sake wani jami'i. Ya al'amarin wannan yake?
Ya yi karya ba? Tun da an riga ya sallah ya ce ba yi ba, ya zama makarici.
Tambaya ta gaba ke cewa, malam, ne hukuncin Assalamu alaikum, ce malam tambaya, wani bawan Allah yana neman addu'a a gare ka da mutane baki ɗaya don Allah, saboda yana cikin wani hali, yana neman Allah shi yayi masa.
Allah shi yayi mana damuwar mu baki ɗaya.
Tambaya ta gaba ke cewa, malam, ina hukuncin zai da fatan malam an sha ruwa lafiya. Ya ce ina hukuncin wanda ya bai san yadda ake yin wankan jaraba ba kuma yana ba da sallah a masallaci?
Babu sallarsa. Ba duk wanda ya sallah da janaba a jikinsa babu sallah. Wannan babu shakka a kai. Ba a yin sallah da janaba, amma su mutanen da suka bi shi suna da sallah saboda ba su sani ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Tambaya na gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina hukuncin wanda idan liman ya taso daga sujada shi kuma sai ya ki tasowa ya ta yin addu'a a sujadan, kuma shi liman ya riga ya taso, shin ya yi daidai ko a'a?
Bai daidai ba, sai riga mun amsa wannan tambaya. Babu kyau mutum ya yaki biyayya ga liman. Wannan yana cikin Rashadu Salikin shafi na 123. Za ka ga wasu liman ya riga ya dago daga sujjada, amma su suna nan wai suna jira ne sun gama sun karkare ma bukatun su kaf. Sun gama addu'a kafin su dago daga sujjadar nan. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a yi wa liman biyayya, da zarar ya daga a daga, a katse addu'an da ake. Ko da tafiya kake, in liman ya sallama sai ka katse tafiyar nan kai sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina neman ne hukuncin wanda yake neman aure har an ba shi ya biya sadaki, sai aka sa ranar ya tsawo kafin lokaci, saboda ya biya sadakin kuma sai ya kwanta da matan, ya halatta a wannan auren kuma an yi daga baya?
Alaikum salam. Kai zina ya sun yi zina daga baya zan sai istibra'i za a yi. Idan kuwa ne yana nufin cewa don ya ba da sadaki shikenan yana da damar ya tara da ita, ba zan ce eh ba, saboda ba sadaki ne kadai rukuni daga cikin rukunan aure ba. Amma idan an haɗa rukunan gaba ɗaya, illa a tara jama'a ne ba a yi ba, domin tara jama'a a shaidar musu wannan wani abu ne daban. In shi ne ba a yi ba sai kai ga tara da ita, wannan ba a yi bai laifi ba. Duk da haka malamai sun ce da zai jinkirta a kai ga tara jama'a su shaida da shi ya fi dacewa.
Tambaya ta gaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ne hukuncin sanya karatun Alqur'ani mai girma a cikin hankali?
Akwai littafin fatawa shar'iyya shafi na 264. An ce babu laifi a saka karatun Qur'ani a cikin hankali. In ka hana mutane ai waƙa za su sako?
Allahu akbar.
In ka bar su ko suka sa Qur'ani, ba mamaki wannan ma ya taimaka ma wani ko ta hadda ko ta wani abu. Ko dai ya rage ma kiɗe-kiɗen da ake fama da su.
Na'am.
Ana cikin sallah ka ji music yana tashi.
Gaskiya.
Wannan abin takaici wallahi.
Wallahi.
Allah ya tsawata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ce malam, wace addu'a ce manzon Allah yake faɗa idan ya gama sallar nafila ko farilla?
To, duk wanda ke son ya karanta siffar sallar manzon Allah ya je gaban malamin sunna. Addu'o'i suna da yawa yanda annabi yake zikiri yana Nan in ka je gaban malami zai baka shawara ga littafin da zaka nema ka zo ya koya maka.
Tambaya ta bace, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum.
Mutum ne a matsayin shi na musulmi amma baya yin sallah kuma baya yin azumi kuma yana yin sata yana zina. Shin idan ya tashi tuba Allah zai karɓi tuban shi kuwa?
Karin kuwa. Komai yawan zunubin bawa in ya tuba ga Allah, Allah zai gafarta masa.
Wannan tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace wasu sun ce Allah yana sama kuma yana ƙasa, wasu sun ce kuma yana sama kawai. Me ya gaskiyar al'amarin?
Allah ne ya ce ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa. Shi da kansa ya ce yana kan al'arshi kuma al'arshi na sama ne.
Wannan tambaya ta biyu kamar shawara ce ko kuma nasiha ne, ce ina hukuncin dukiyar musulmi wanda ba sa taimakon musulunci da ita? Na gani tun 2 ga watan Ramadan ana ta neman taimakon kanofi da kujeri, amma har yanzu ba a samu ba. Malamai, jama'a musulmi, mu ji tsoron Allah. Assalamu alaikum.
Sai Allah ya samu iya tsoron sa. Ina ga wa'azi ya mana.
Kowa ji ne. Ina ganin tambayar ta kai ƙarshe kenan insha Allah, sai kuma gobe za a saurari sauran.